Za ku yi. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani lokaci muke karatu mako-mako wanda muke yi goron sallah a cikin littafin Tanbihul Ghafil fi Mas'alati Takfir, wanda wannan risala ce wanda muka rubuta sabida kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba kama ba da. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan musulunci zai koma baƙo kamar inda ya fara baƙo. Duk wani wanda ya karanta ilimin addini, in ya ga halin da ake ciki a wannan ƙasa, a duniya ma gabaki ɗaya, zai tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tashi yau masu yin addinin su ake kira 'yan ta'adda, wanda suke danganta kan zuwa ga Ahlus sunna su kuma sun bar addinin gabaki ɗaya. Can wancan sati na ji wani mai tumbi mai ƙaton ciki nan a nan Makka yake ko Madina, wani Jafa Jafar ne ko wani mai ƙaton ciki, ba shi da amfani, sai dai ya gama cin shinkafa kazan mutane, amma bai san ma addinin musulunci ba. Can sai ya zo yana kafa kyamara wai Ahlus sunna ba sa takfirin mu'ayyan. Me hujjansa? Sai ya ɗauko wata bidiyo ta da ta Idris sai yake sawa, sai da ta Idris yake cewa wai a takfir mu'ayyan la yajuz, wai takfir mu'ayyan wai bai halatta ba. To haka shi wannan Jafar Jafar din katon banza ne dama, sai tumbi kawai, ba shi da wani amfani. Wai takfirin mu'ayyan ne yanzu Ahlus sunna suke korewa. To yanzu wannan rikicin ma ya wuce. Yanzu rikicin da suke a tsakaninsu dukansu fa, wasu na rikici ne yanzu wai akan tabbatar da addini yan ɗarika, wai rikici suke yi. Kuma wannan su ne malamai, su ne ɗalibai ilimi wanda za su buɗe baki su magana akan addini. Wai saɓani suke samu yanzu a tsakaninsu, wai ɗariku shin kafirai ne ko ba kafirai ba ne? To da Allah, wanda za a ce mishi ɗan ɗarika kafiri ne, wai zo yana shakka ko yana musu, wannan na san addini. Sai haka ita wannan takfir ɗin da kuke gani, amma aslu fi takfir a cikin shirka babba dama mai muayyan ne. Addinin annabawa ne gabaki ɗaya, babu annabin da ya zo sai da ya kafirta al'ummarsa gabaki ɗaya. Takfir da ya zo a Qur'ani da mutane ake ba da aikin ake ba. To suna da shubohi da suke sawa wai takfir ɗin wasu na cewa ana yi, wai amma ba wai kowa da kowa yake yi ba, wani abu ne da ya shafi alƙalai ko ya shafi malamai. Wannan maganar bid'a ce, ba ta da asali a addinin musulunci. In ka ce takfir sai alƙali kawai ke, a takfir ɗin da alƙali zai yi da kuma wanda gama garin mutum zai yi ba ɗaya ba ne. Shi alƙalin in ya maka takfir, a lokacin zai zarte maka hukunci. Mu kuma muka yi maka takfir fa, to a lokacin me akwai wasu ibada da Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi mu'amala da kai. Ai shi alƙali, takfir ɗin alƙali na tsantar da hukunci, amma kai takfir ɗin da za ka yi fa, takfir ɗin da za ka yi na me? Akwai mu'amala, akwai addini da Allah subhanahu wata'ala ya kunsa tare da wanda ba musulmi ba. Kuma da aka tambayi wa'annan mutane, wa'annan jahilai mushrikai, ka ce musu dan Allah yanzu muna zaune sai wani iyamur ya zo ya kalmar shahada, tsakaninku da Allah ya zama me? Da Allah sai mun jira wani alƙali ya zo ya ce mana musulmi ne shi? Sai mun jira wani malami ya zo ya ce mana musulmi ne shi? To ya za a yi ko mutum ya zo ya kafirce, sai a ce ba mu kira shi kafiri ba, sai mun jira alƙali, sai mun jira waye, sai mun jira malami? Yanzu ba da wani zai shigo masallacin nan sai ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zo ya jefi da Qur'ani, to wai kakka kira shi kafiri. Dukan ba mu kira shi kafiri ba, sai mun jira waye? Sai mun je mun jira alƙali ya zo ya kafirta shi, ko sai mun je mun sawo malami ya zo ya kafirta shi. Kaga wannan hauka ne, ba san wannan addinin ba. Saboda haka bid'a ne cewa wai takfir wai malamai suke yi ko.
Ko kuma alƙalai suke yi, ƙarya ne. Domin idan aka ce ga wani mutum ya yi shirka, to akwai mu'amala da sai ya canja. Ba za ka bi shi sallah ba. In ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa da rahama ba. Ba za ka aura ba, za ka aure masa ba. Sannan ba za ka ci gadonsa ba. To da Allah, duk wannan abin da aka lissafa, alƙali kaɗai yake ko kai ma kana yi? Kai ma kana yi. Ashe dole idan mutum ya fita a musulunci akwai mu'amalar da za ka yi masa. To dole ka san me, ka san musulmi, ka san me, ka san wanda ba musulmi ba. To ita wannan maqsudin risalan mun yi ta sai da akwai wanda suka ce eh, ana takfir din. To amma wai ana uzuru bil jahali. Wai mutum ne zai rayu shekara 40 ba ruwan shi da ilimin addini. Kuma yana cikin jama'a, da shi ake karatu, wata da shi ake zuwa wa'azin ƙasa na in izala. Amma in ya zo ya kafirci sai ka ce me, wai ba ka kira shi kafiri ba, sai ka mishi uzuri ta jahilci. To wannan shi ma ba addinin manzon Allah ba ne. Addinin wayannan tsinannun ƴaƴan mushrikai ne na ƙarshen zamani. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya babban shirka kafiri ne kawai. Haka sahabbai suka yi, haka tabi'ai suka yi. Saboda haka wayannan mun sha faɗa, ba san addini ba. Kwata-kwata ba abin da ya asali addini. Wallahi tallahi ban san asalin addinin musulunci ba. Saboda haka babu ruwan Allah cewa wai kayi shirka akan jahilci. Misali da za buga shine, yanzu muna zaune sai wani ya zo ya ce me, ya zo ya zagi manzon Allah. In muka ce ya, sai ce shi bai san ba zagi manzon Allah. Za ku yadda? Su kansu wancan iskan masu cewa uzuri jahilci ba su yadda ba. Akwai wanda suka fi su ma tsinanci, wanda duk yawanci malamai yanzu duniya sun ɓata, sun koma irja'i. Wai shi ne sai ka duba abin da ke zuciyarsa. Ka ji fa. Wai sai ka duba abin da ke me zuciyarsa. Shi za ta da ke ciwo wanda yake hukunci da constitution, wai sai mun duba zuciyar shi. Wa ya ce mu duba zuciyar shi? Dama Allah subhanahu wataala ya ce mai amfani da zahiri ko mai amfani da batini? Da zahiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me, da zahiri muke amfani, Allah shi ke duba me batini. Shi yasa munafikai a Madina manzon Allah bai yaƙe su ba, bai kashe su ba. Me yasa? Sai da zahiri manzon Allah yake hukunci akai. Shi yasa mun kai kafirci kana aikatawa sunanka mushriki arni. Baka sani ba ne, jahilci ne, wannan kai ta shafa. Zuciyanka ba haka, wannan kai ta shafa, ba abin da ya shafe mu. Ko mun sha buga musu misali, yanzu da mutum zai zo ka yi amarya sabuwa gal, sai shi riga ka shiga ɗakinta. Sai da ka ga shigo da kajin kawai sai ga yana gyaran wandonsa, ya riga ya gama aiki. Dala in wani ya ce ka duba abin da ke zuciyar shi, za ka kula shi? Za ka yadda? Za a ce a'a, kar ka duke shi, kar ka kashe shi, kar a mishi hukunci. To ai ba ku san me yake zuciyar shi ba. Shi wata la yayi zinan ba dan ya bata maka rai ba, ko kuma yayi zinan ba dan ya bata wa Allah rai ba. Shi dai kawai yayi ne. Ko kuma ya zo ya ce maka a wannan zinan ai jahili ne, bai san cewa zinan haramun ba ne. Duk ba za su yadda ba. Amma mutum ya zo ya ce ga shirka zai bauta kuma bayan Allah, sai ya ce maka wai shi bai sani ba, ko kuma sai ka mishi uzuri. To duk ƙarya suke, jahilai ne kawai, sun yi tsayawa ne su yi addinin musulunci. Da haka shi sa muke ta kawo musu dalilai daga ayan Qur'ani. Ai yawanci ma ƴan wutan jahannama jahilai ne. Domin idan aka ce maka mutum muƙallidi ne, meye sunan shi? Meye ma'anar muƙallidi? Mai ilimi ne ko jahili? Jahili yake taƙalidi. To amma dukan ga Qur'ani sun fi yawa a wutan jahannama. Duka sun fi yawa ina? A wutan jahannama. To muka kawo ayoyi da yawa. Za mu tashi a dalili na shida ko? Hmm? Za mu tashi na takwas? Na'am, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدليل الثامن: قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. قال الطبري: وأنتم لا تشعرون، يقول: وأنتم لا تعلمون وتدرون. يقول ابن حزم في كتابه الفصل: معلقا على هذه الآية، وهذا نص بليغ وخطاب للمؤمنين بأن إيمانهم يبطل جملة وأعمالهم، رفع أصواتهم فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم دون جهل كان منه أصلا ولو كان منهم جهل لشرعه. نعم، له يكون مفردا باعتبار فاعله جملة، ومنه ما لا يكون شكرا. قال ابن القيم في إعلام الموقعين: فإذا كان رفع الأصوات فوق صوته صوتا لوقوع أعمالهم، فمنه تعظيم، نعم، تعظيم أعراضهم وعقولهم وأذواقهم وسياساتهم ومعاييرهم على ما جاء به ورفعها عليه، أليس هذا هو أولى أن يكون مخبرا بأعمالهم؟
Na'am, dalili na ayan Qur'ani na 8 wanda yake nuna cewa duk wanda ya shirka, ka sani baka sani ba, jahili ko ba jahili ba ne, ka bi wani ne kai shirka, ko ma wani hali kake, in dai ka kuskura kai wa Allah shirka, sunanka mushriki. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah yake cewa ya ku wa'inda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku kuskura ku daga me sautinku ya wuce me sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala tajharu lahu bil qawli, kada ku dinga daga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam murya lokacin da ku zo kuna kiransa. Allah ke cewa ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda shashen ku zai ce wa shashi, kamar yadda zaka kira dan uwanka, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka zaka kira shi ba. Yace an tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah yana ja mun kunni ne saboda kar ku yi haka kuma me Allah ya rusa ayyukan ku gabaki ɗaya alhalin ba ku sani. Duk inda ihbatul amal ya zo a Qur'ani gabaki ɗaya na wannan me shirka ne. Shi yasa Allah ya ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu. Duk inda kaga an ce hubutul amal a Qur'ani, me yake nufi? Shirka ne kawai. Kuma ba ƙaramin shirka, babban shirka. Yanzu ku ji, Allah ya ce kar su daga murya ya wuce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka kira manzon Allah kamar da kake kiran saura. To a nan za a gane ƴan ɗariku da suke cewa suna girmama manzon Allah ƙarya suke. Mutum zai je sha wiwinsa kawai zai fa waƙa, ya Muhammadu ka kula da ka gani. Allah ya hana. In zaka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka kira da tarbiyya da natsuwa, kuma baka daga murya har yanzu. Har yanzu in ka zo kana kiran manzon Allah ya Muhammad, ya Muhammad, zaka yi shiga cikin gabashin wannan aya. Dole sai ka kira shi da girmamawa. To abin da muke so mu ɗauka a nan, Allah ya ce masahabbai su daina, in ba haka ba za su zama mushrikai wa antum la tash'urun, ba tare ma da sun sani ba. Amma ga wannan iskan yaran da kira wai ɗaliban ilimi da waye, wasu suna cewa mutum ba zai shirka ba sai ya san shirka ne. Shi kuma Allah gashi a nan ya ce Allah zai rusa ayyukansu ma alhalin ba su sani ba. Qala Tabari, Imamu Tabari yake cewa wa antum la tash'urun, yaqulu wa antum la ta'lamuna wa tadruna, alhalin kun sani, alhalin ba ku sani ba. Shi yasa in ka daɗe kana demokradiya, kana zuwa dangwala zaɓe, sunanka mushriki arni. Ko ka ce ai wallahi ban sani ba ne, wa yana ka zuwa makaranta ka sani? Shi yasa mu gane ita shirka ba dole sai ka sani ba. Ko ka sani ko baka sani ba, in kai shirka sunanka mushriki. Wannan ayan fa wasu ma suna cewa ta sauko ne akan Abubakar da Umar fa. Akan su fa ayan ma wasu suka ce take magana fa. Amma ake ce musu aikin su zai rushe ma ba su sani ba. Yaqulu Ibn Hazm fi kitabi Al-Fasl. Shi Ibn Hazm nan ba wai duk mai da aqidar shi ba ne. To amma dai wayancan ƴaƴan mushrikan su ake so a kafa ma hujja. A nuna musu hatta Ibn Hazm wanda ba Ahlus sunna ba ne, shi ma ji ba abin da yake faɗa. Yake cewa mu'allikan ala hadhihi al-aya, da ya zo ta'aliki ya zo sharhin wannan aya yake cewa fa haza nassun jaliyun, wannan nassi ce qarara, wa khitabun lil mu'minina bi anna imanahum, saboda akwai kuskure wasala, Bi anna imanahum yabtulu jumlatan, yake cewa imani su zai iya mai rushewa lokaci ɗaya gaba ki ɗaya. Tahbidu bi rafa'i wa a'malihim, shi ma kamata ya zama a'mala. Almuhim dai, wa a'malahum tahbitu bi rafa'i aswatihim fawqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma me imanin su zai, ayyukan su zai iya rushewa gabaki ɗaya. Dan me? Dan sun daga murya akan waye? Akan muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kiyaye, kai zama kana da ladabi. Hatta malamin za ka kai da kai Qur'ani ko ka taka da hadisi, irin fa tarbiyyar da zaka yi a gaban manzon Allah, gaban malamin da yake da kai addini. Amma ba haka ba. In ka zo kana karantawa, wani ya bacci, wani ya sa kafa ɗaya akan ɗaya, wani kaza. Amma da ce za a samu ciyaman ne zai zo ya bayani, idan shi ko ba za ta yi ba. Wannan yake ne mai munafunci da kafirci da ke cikin zuciyarsa. Ku duba abin da Allah ya faɗa. Ibn Hazm yake cewa duna jahdin kana minhum aslan. Ibn Hazm yake cewa fa imanin nasu zai rushe da ayyukansu ba tare da su me sun yi juhudi ba. Amma wayannan tsinannin yaran da ake kiran su su ne Allah ce ma ba su sani ba ma kuma su fita musulunci. Sai ce to ai wannan ta nuna cewa ma ba su inkari ba. So da a ce sun yi inkari ne za su ji a zuciyarsu. Yace wallahu ta'ala akhbarana bi anna dhalika yakunu wa hum la yash'uruna. Yace Allah ya ba mu labari cewa fa imanin su zai fita ga baki ɗaya alhalin ba su sani ba. Fasaha anna min a'malil jasadi ma yakunu kufran mubtilan li iman fa'ilihi jumlatan wa minhu la yakunu kufran. Ibn Hazm yake cewa to wannan yake nuna cewa ashe akwai wani aiki da mutum zai yi da gabansa da zai zama kafirci ya fita da kai a musulunci, akwai kuma da ba zai fita da kai a musulunci ba. Misali yanzu in ka je ka sha wiwi, da me ake shan wiwi? Ai da baki ne ko? Ka zama kafiri? Ba ka zama kafiri ba. Amma ka ɗaga muryan ka yafi na manzon Allah, ka zama kafiri, ka sani ko baka sani ba. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. To wannan mun kama magana Ibn Hazm ne ba don mai da aqidansa ba. Qala Ibn Qayyim fi I'lam Waqi'ina. Ibn Qayyim yake cewa a cikin littafin sa Ilam Waqi'ina an Rabbil Alamin, yake cewa fa idza kana rafa'a aswatihim fawqa sautin nabi, fa idza kana raf'u aswatihim fawqa sautin nabi sababan lihubudi a'malihim, fa kayfa taqdim ara'ihim wa uqulihim wa azwaqihim wa siyasatihim wa ma'arifihim ala ma ja'a bihi wa rafa'uha alayhi. Allahu akbar. Ibn Qayyim yake cewa idan ya zama in ka daga muryanka kan muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana zama kafiri, yake cewa to ya kuma wanda ya gabatar da me, ya gabatar da ra'ayinsa da hankalinsa da tunaninsa da siyasansa akan siyasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne kamata ya zama kafiri? An ce in ka daga murya, Allah ya ce in ka daga manzon Allah murya ko ka kira shi da daga murya, sunanka me? Sunanka kafiri mushriki, ka sani ko baka sani ba. Kuma in ka mutu wuta za ka yi. To wanda kuma ya zo ya ce ba za a yi shari'a ba, demokradiya za a yi, da Allah me sunan shi? To shi zaɓe yake bata mana rai. Duk wa'annan ɗan ustazan karatu ya kamata su zo a musu. Wannan yaran da suke Bauchi da Kano da waye karatu, su zo su ajiye girman kai a ɗan yi daura ko da na sati 2, shi kenan an gama. Kur'ani ma ban san shi ba, in ma sun sani ba sa dabbari, in ma suna yi ba sa aiki da shi. Ibn Qayyim yake tambayan ka, ya aka yi wanda ya daga murya ya zama kafiri? To wanda ya fifita siyasansa fa, wanda ya kauda siyasan manzon Allah ya kawo siyasansa fa. Yanzu masu sunan musulmai da yawa ba su suke cewa dole sai ai demokradiyyan ba, a cikin sa da malami ba, wani ba demokradiyya ba me za a yi? Kuma malami ne, faqihi ne. Ina hankali yake a nan? Ko tunanin ka gabatar da shi akan tunanin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a fita a sa hijabi, sai ka ce kai zamanin nan fa ya kamata gele za a sa, sai ka ce a sa gele, ka fita musulunci. Ka gabatar da mai kwakwalwanka akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan za ku gane cikin da musulunci ke cikin gurba, a musulunci yana bako sosai. Yace alaysa hadha huwa aula an yakuna muhbitan li amalihi? Ibn Qayyim cewa ba wannan ba ne ya cancanta ya zama shi ya fi rusa ayyukansu. Kuma a musulunci ba ko wannan ayan kaɗai ta isa. Saboda a asali a usul ba a ta'addudu da adilla ce sai ka kawo, in ka kawo guda ɗaya in dai muhkama ce shikenan. Haka sahabbai suka rayu. Manzon Allah ranar watan Sayyidina Umar ko wani ina ga Abu Musa Ash'ari ne ko wani daga cikin su ya je gidan Sayyidina Umar ya kwakwasa ya sallama ya sallama, Umar bai amsa ba sau uku, sai ya juyo ya wuce. Sai Umar ya zo aka tambaye tambaya waye wannan, sai aka ce ai wane ne ya zo, yayi baka gana sai wuce. Ya ce wa ce ya wuce, ku je ku sa kamo mun shi, ku je ku ɗauko mun shi. Aka je aka ɗauko shi. Kai me yasa kai sallama uku kuma ka wuce baka jira ni ba? Sai ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai so uku sai ka wuce. Sai ya ce wa zai maka shaida? Sai ya kira wani ya mun shaida. Sai Umar ya haƙura. Kaji sun da sabon suke. Amma da yake tsinannu mushrikai sun yawa, shi Qur'ani da hadisi ba sa yawan kar da shi. Sai ya biyo me aka ce a nan, me aka ce a nan, me aka ce a nan, sai ya ɗauko maganganun malamai shi zai waƙar da shi. To wannan wani fitina ne da Allah ya fitine su da shi. Na'am. Sai na tasa.
لا لا يسمع.
Ne?
لا يسمع إذا
Na'am. Sai dalili na tara. Cire wannan malama. A dalilin tasa. Dalili na tara. Qala ta'ala, Allah ke cewa wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillahi innaha kanat min qaumin kafirina. Hayya. Yanzu ka ce ma wani kafiri me za a ce? Boko Haram, Khawarij. Allah ne fa kira wata kafira yanzu. Kuma sai ka rasa mai Qur'ani yake yi akan su ne. Za ka gane kawai wa'annan mushrikan da wa'annan ɗaliban ma duka ba su da amfani. Allah yake cewa wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah. Wannan kisan waye? Kisan Bilkisu da ake cewa ko? Allah ya ce shedan sai ya katange ta. A shi annabi Isma'il Suleiman sai me sai ya toshe ta wannan barnar take wanda take bauta kuma bayan Allah. Sai Allah ya tashi baka labari kafin annabi Suleiman ya mata wa'azi, sai Allah ya ce me innaha kanat min qaumin kafirina. Ta kasance cikin me? Cikin kafirai. In ji waye? In ji Allah. Yaushe ta zama kafirai? Yaushe ta zama kafira? Kafin annabi waye? Annabi Isma'il ma ya mata wa'azi. Amma Allah ya kira ta me? Ya kira ta kafira. Shi yasa aka zama kafiri ko manzo ya zo ko manzo bai zo ba, in kai shirka sunan kafiri. Kuma duk wa'annan da ake rikici da su fa, da mu ba da yan dari ku muke ba, addinin mu da su wannan ta yi nisa sosai, ba da su muke ba. Kai da ka ce kitabu wa sunna ala fahmi salafil umma, da kai muke yi. Ka ce Qur'ani da sunna za a bi akan fahimtar sahabbai, da kai muke yi fa. Gashi Allah ya kira ta me? Ya kira ta kafira. Kuma yaushe ya kira ta kafira? A lokacin ma annabin bai zo mata ba. Annabi bai zo mata ba. Kowa san kisan. Mali la ara al-huda huda am kana minal ghaibin. Annabi Sulaiman ya duba ya duba bai ga waye? Bai ga al-huda huda ba. Yace to ko ya zo da labari mai kyau ko kuma me? Ko masa azaba ko kuma iyan kasa. Yana zuwa sai ce mai ya ga wata mata tana bautan wani abu ba Allah ba. Shi kanshi waye huda huda ya ga shirka ana yi, ya zo da gudu ya kawo ma addini ɗauki. Tsuntsu ya fi ga amfani ba kenan. Kai ko kaga ana shirka hankalinka a kwance, ka ce ya kowa da kabarinsa, har ne mushriki kake. Tsuntsu bai haƙura ba sai da tsuntsu ya zo ya gaya ma annabin Allah, can fa ana shirka, mu je mu kai ɗauki. Aka tura shi da wasiƙu, aka ce kuma in ba su musulunta ba sojoji za a kawo a me a gama da su. Wannan fa shine asalin addinin musulunci. Shi ba addinin musulunci bai zuwa ya zo ya ga shirka kuma a zauna lafiya. A'a.
Shi addinin musulunci, duk inda musulunci ya zo, ya zo kawar da shirka ne. Kuma wannan shine asalin musulmai. Bature ne ya tsara ku a kwamfuta ya ce ga inda za ku koma. Ku koma shekara 25, ka yi aure, ka yi gida, ka yana da mata ɗaya, biyu, uku, kuka da yara biyar. Duk shekara ka yi noma, ka yi kaza, ka yi wannan duk kwamfutan waye? Kan bature ne ɗaura ku akan haka. Amma shi musulmi din da aka zo aka ce ga shirka ana yi, to alwashi ne sai ya ga bayanta. Haka annabawan suka yi, haka magoyan bayansu suka yi. Tsuntsu ne yake da kishin addini, yake da kishin Allah. Amma kai baka da shi. Haka za ka mutu a mushriki, baka da amfani. Alhuda huda ya mika amfani. Qalat Tabari, Imam Tabari ke cewa innaha kanat min qaumin kafirin. Yaqulu inna hadhihi almar'a kanat kafira. Shi yasa ka ce salaf. Tabari yake cewa wannan matan ta kasance kafira ce min qaumin kafirin, daga cikin kafirai. Kaga lafazin ka ce kafira ce ba ma mun ka ɗauko daga wajen ma muka samu, a wajen Imam Tabari. Kuma duk danyen kan ka san Tabari ai Tabari ne. Ba inda za ka yi da shi. Imam Mufassiri. To wannan wani hujja kuma kake buƙata? Yanzu ala ko a nan muka rufe wannan risalan ba ta isa ba. Amma akwai wasu mushrikai ba ta isa ba. Sai sun je sun ji dai an cinye malamai suka ce yanzu Tabari ma ba malami ba ne. Na ga muku ta tarihin al'uzur bi fa lokacin ma bin Abdullah aka same ta bayan zuwan Ibn Taymiyyah. Shi sa duk duniya ba wanda ya sai ka maka uzur bijal tun daga shekara 1 ta hijira har zuwa shekara ta 700 ta hijira, babu shi a musulunci. Sai a ƙarshen nan da ma bin Abdullah ya tare mushrikai zai yayyanka, shine fa aka fara kawo uzuri. Shine aka kawo uzuri. Na'am, ad-dalilul ashir. Aya ta 10 da yake nuna cewa duk wanda ya ma Allah shirka, ya sani bai sani ba, jahili ne, ya taqalidi ne, kuskure ne, sunan shi mushriki. Qala ta'ala wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Wai sai ka tambaye ma wannan mutanen, wai dan Allah me yasa ke turo annabawa ne? In ka tambaye shi me yasa ke turo annabawa, zai ce maka me? Zai ce maka ana turo su ne saboda mutane suna shirka. Da kanshi ba ya sani. Babu annabin da ya zo kira al'ummansa ya kira su musulmi. Duk Kur'ani babu. Annabi ya zo kira al'ummansa ya ce ya ku musulmai, babu. Sa duk annabin da ya zo sai ya kafirta al'ummansa. Sannan ya kira su zuwa ga waye? Zuwa ga addini. Wa fi sahih, a cikin Sahih Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qaumi Nuhin alaihi salam, falam tu'bad hatta idha halaka ulaika wa tanasakha al-ilmu ubidat. Ai dai danyen kan kasa Abdullahi bin Abbas ko ya zo tafsira, ya zo talikin wannan ayan, sai yake cewa ba a bauta wa innan mutanen ba sai da ilimi ya wuce, jahilci mai ya taka tsuntsun, sai aka bauta musu. Amma duk da haka cewa jahilci ne sai aka bauta mu gumaka, Annabi Nuhu da ya zo me ya kira su? Mushrikai ya kira su. Shi kanshi Ibn Abbas bai musu uzuri ba. Da ce ai to tunda dai lokacin jahilci aka bauta musu, to shikenan wanda ya bauta lokacin jahilcin nan yana da uzuri, ba matsala. A'a, ina. Sai dalili na 11. Qala ta'ala, Allah yake cewa qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Allah yake cewa ka ce musu ya Muhammad, wai ku wa'annan mutane kuna son bauta kuma wani ne kuma bayan Allah? Manzo Allah kira su me? Ayyuhal jahiluna. Manzo Allah kira su jahilai. Ku duba gani ba, jahilai ba manzo Allah ya kira su. Ma kuma manzo Allah sai da ya kafirta su jahilcin nasu. Tun ga nan fada yake yi, mata za ku cin bauta wani koma bayan Allah. Shi yasa wancan yaran ba san addini ba. Kwata kwata. Qala Tabari yaqulu Allah yaqulu ta'ala Yaqulu ta'ala dhikruhu li nabiyhi qul ya Muhammad lil mushriki qaumika. Kabari ya ce ya Muhammad ka ce mushrikan al'ummanka. Manzo Allah fa kiransu ya jahilai ba, amma ka kira su mushrikai. Ka ga mushrikan al'ummanka adda'ika ila ibadatil awthan, wanda suke cewa ka zo ka bauta wa gumaka. Ba ka suka ce manzo Allah ba, ka zo mu bauta wa Allahnka wannan shekara, wata shekara bauta wa Allah mu. Sai Allah ya ce me? Qul ya ayyuhal, me ya kira su? To mu me yasa muka ce wani kafiri sai a ce mun samu matsala? Manzo Allah ba cewa ya qul ya ayyuhal kafirun, ku kafirai ba, kuma a Maka ake. Lokacin da manzo Allah ba shi da ƙarfi, lokacin da ake kama su ake kashewa, amma manzo Allah ya ce ya ku kafirai. Amma zan ka ce kafirai sai ga har malami wai yana tsoro, wai bai so a ganga tare da shi. Ka ji fa, ka ji. Jahilai manzo Allah ya kira su, kuma manzo Allah ya kafirta su, amma manzo Allah bai musu zai jahilcin su ba. To kai ka zo kana jahil, kana shirka, sai maka zai jahilci. Haba, gaskiya jahilcin yawa. Afa ghairallahi ayyuhal jahiluna billahi. Kabare ka cewa ku kuma bayan Allah kuke son bauta ku jahilai. Ta'muruni an a'buda wala tasluhu al-ibadatu li shay'in siwahu. Alhalin ibada bai cancanta sai ga waye? Allah subhanahu wataala. Sai a dalilu Thani ashara, muna tsallake, muna son mu littafin ne ya zama kawai dalilan muke fitowa da su, shi yasa muke tsallakewa. Qala ta'ala, Allah ke cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Allah ke cewa a cikin mutane akwai da suke jayayya a cikin al'amarin Allah. Allah ya ce bighairi ilmin, ta ame a jahilci ba ta da ilimi ba, wala hudan ba ta da shirya ba, wala kitabin munir ba ta da wani littafi wanda zai haskaka musu hanya ba. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ke cewa lamma zakara Allah ta'ala halad dullal al-juhal al-muqallidin fi qawlihi. Kafin wannan ayan akwai wata aya a baya wanda Allah yake cewa minan nasu mai yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Sai Ibn Jarir, Ibn Kathir yake cewa Allah ya ambata mai halin wayancan jahilan muqallidan. Sai yake cewa zakar fi hadhihi al-aya halud du'at, halud du'a ad-du'at ila dalala min ru'usil kufri wal bid'i. Wannan aya nabi kuma sai Allah subhanahu wataala yake baya mana halin wannan manya-manyan kafirai da suke kira mutane zuwa kafirci. Faqala, sai Allah yake cewa wa minan nas may yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, ay bila aqlun sahihun wala naqlun sahihun sarihun, bal bi mujarradir ra'ayi wal hawa. Suna kiran mutane zuwa ga jahilci kawai da son zuciya. Da Allah yanzu wanda yake haka a jahilci ka bi shi, da Allah aka ji lahira akwai uzuri? Kai ne yanzu muna zaune da kai kawai sai wani mai ce maka, wani boka sai ce maka in kai kuɗi, wani sai ce maka in ka so kai kuɗi ka je ka share bayan gida da me, da Qur'ani. Sai mu ga kai ka ɗauko Qur'ani ka kai bayan gida kana share bayan gida, muka kama ka za mu fulle wuyanka, sai ka ce mana wallahi wancan ne ya sa ni. To da Allah yanzu da ka ce wancan ne ya sa kai, za mu barka ne? Ba za a ƙyale ka ba. Shi ma wancan ba za a ƙyale shi ba. To kaga ashe dan ka bi wani akan bata kai kafirci, ba ruwan Allah da wannan, ba abin da ya shafi Allah. So in ka duba Qur'ani gabaki ɗaya kafirai ma menene yawancin su muqallidai ne, ga ayoyin da yawa. Wa iz yatahajjuna fin nari fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'a fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nari. A wani ayan Allah ke cewa ulai adalluna fatihim da'ifan azaban da'ifan minan nari da'ifan minan nar qala kulli da'ifu walakin la ta'lamun. Duk gasu nan Qur'ani ba bata suka bi batattu akan ba su sani ba, amma Allah ya sa su a wuta. Itabara alladhina tubi'u min allazina taba'u wa ra'u al'azab. Malam duk suna kanta Qur'anin kawai daƙiƙu ne, Allah ya sa sun mu buku ne ba sa fahimta.
Saka in malami ya zo tara ku a unguwa, shi an bashi mashin a sakatariya, ya zo tara matasa ya ce ita demokradiyyar nan kun ga za mu samu shinkafa, za a kawo taki, saboda haka ba matsala mu yi mu samu abinci kaza kaza kaza. In ka je kai sunanka me? Arne mushriki. In muka zo muna maka wa'azi baka ce mana wancan malamin ne batar da kai, ai kaza kaza. A ba ruwan Allah da wannan. Shi yasa duk wa'annan malaman ƙungiyoyin, shugabannin ƙungiyoyin gabaki ɗaya a lahira a wutan jahannama za su haɗu da mabiyansu duka, da shugaban Izala, ɗarika, Ƙadiriya, Shi'a, duk sai sun haɗu a gaban Allah na tashin kiyama suna tsine wa junansu. Wal'anuhum la'anan kabira, azab tsinewa su dinga yi. To shi sa babu wai cewa ka ce ai daɗin baki aka yi maka. A ɗan uwa, in shirka ne ba ruwan Allah da wannan. Ko daɗin baki aka yi maka, ko da akwai amfani da kake gani na duniya, ba a shirka. Ba ruwan Allah da wanda ya batar da kai, ba ruwan Allah da tunanin wani. A'a, musulunci ita ce abin yi, ba ruwan musulunci da tunaninka. A dalilu thalith ashara, dalili na 13. Qala ta'ala: wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Allah yake cewa a cikin mutane da suke son lahwal hadis, wasu malamai suka ce su ne waƙoƙi da sauransu, liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin, dan su batar da mutane akan jahilci, amma Allah bai musu uzuri da jahilci su ba. Wa yattakhidhuha huzwan, suna ɗaukan ta abin nishadi, wasa. Allah ya ce ulaika lahum azabun muhin. Allah ya ce wa'annan suna da azaba al-muhin. Ga wata fa'ida, Ibn Qayyim Asarul Maslul yake cewa din daga Allah ya ambaci azabun muhin, hadha fil haqqil kafirin. Din daga azaba muhin a Qur'ani, da kafirai ake. Yanzu wa'annan Allah ya tabbatar suna wannan aikin bai gairi ilmi, ba tare da ilmi me kenan, da jahilci, amma sai Allah ya ce me sun ne suna da azaba mai raɗi. Allah musu uzuri jahilcin su ba. To kai na ka samu cewa wani kai shirka za maka uzuri jahilci? A dalilu rabi'a ashara, dalili na 14, qala ta'ala: liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce za su ɗauko me zunubansu cikakke da zunuban wanda suka batar akan bata. Allah ya ce tir da abin da suka shuka, tir da abin da su ɗauko. Allah sai ce me? Bi ghairi ilmin, akan bata suka yi. Dakacinku da mai anguwanku, waye da waye, ko da jahili ne bai san mecece demokradiya bai zo daura ku, me ya shiga? Bi ghairi ilmin, yayi ta ba tare da ilimi ba, yayi ta akan jahilci. Akwai uzuri? Babu uzuri a musulunci. Saboda ka sai gane hatsarin da ake ciki. Baka zuwa ka ce mana ai wallahi ai kaza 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 ne. A'a, da wanda ya batar da wanda ya bata duk me, duk wutan jahannama za su shiga. Ko shaytan Iblis ba haka kai ko? Wa qala shaytanu ko lamma qudiya al-amr. Wasu malamai suka ce ana dai kawo ta ne, Allahu a'lam bi sihhatiha, ake cewa in aka je wutan jahannama ne, ‘yan wuta su suna nadama, shashin suna cewa shashi, ai Iblis ne ya ja mana, ai Iblis ne ya kaza ya kaza. Sai Iblis ya dawo, shine zai fa wannan jawabi, shine zai muku jawabi, ya ce ka gani ne, ya ce alkawarin ƙarya kawai ne maka kabi ne. ‘Yan kamfen ba alkawarin ƙarya suke yi ba kuke bi, za a muku famfon yogo, za a muku wane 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 wane, ka je ka bi shirka. Qala Mujahid: yahmiluna athqalahum ay dhunubahum wa dhunuba man ata'ahum wa la yukhaffafu amman ata'ahum min al'azabi shay'a. Mujahid fa yake cewa dai za su ɗauko zunubin wanda ya musu biyayya. Ku ji ba, wannan fa yana cikin tabi'ai ku, amma me ya faɗa? Bai ce, sai ce biyayya. Biyayya kaɗai, in ka mutum biyayya akan shirka ka zama kafiri, ko ka yi itikadi ko ba ka yi itikadi ba. Mujahid ya ce kawai mujarradin biyayya da kai masa shikenan, ya tafi ya barka. Mujarradin biyayya, ko ka yadda da ita a zuciya ko baka yadda da ita a zuciya ba, bin shi da kai a zahiri ka fita musulunci.
Ba ruwan Allah da abin da ke zuciyanka. To amma wannan jahamiya din da murji'an da muke rayuwa da su, su sai ka wai halatta tuko. Sai ka rasa na suka koyi nasu addini. Mujahid yake cewa kuma ba za a rakwanta musu ba. Shi yasa da chairman din da dan mai anguwar dakacin da ya cuce kai ka da kai da shi, zunubin ku 100% ne. Kunna muku za a ita gabaki ɗaya wutan jahannama. Allah bai maka sassauci sai da shi wata da kai. Babu. Da kulli da'ifin dukka za a ninka muku azaba. Za ka tashi akan basira fa, kaka bi hayaniya. Muna faɗa maka kana jin haushi, in ka kusura ka mutanen da kake ciki za ka ji mamaki. Sai kai nadama, sai ka ce ya Allah a dawo da mu Najeriya, mu koma mu je mu taya Muhammad bin Muhammad dawa. Mu je mu bi abin da yake ba, wallahi sai ka nadama. Wallahi tallahi sai ka nadama. Duk mutanen da kake gani suna hure maka kunni, muna kai kabari mun sha faɗa maka ba uban da ya zauna da kai. In ka kai ubanka kabari, ka taɓa zama a kabarin ka ce kai a bari soyayyan uba? Shi ma in ya kai ka kabari ba zai ce soyayyan da a bar shi a kabari ba. Duk inda mijinki yake son ki, duk inda matanka take son ka, ba wanda zai tsaya da wani a kabari. To me yasa zaka bi mutanen duniya ka asarar imaninka? Wa ya gaya maka ita a lahira? Wa ya gaya maka shi Allah yawa yake buƙata? Ba yawa yake buƙata ba. Ba yawa yake buƙata, kuma din da ga yawa ma in wuta ne. Shi yasa Qur'ani kaf ka je ka din da za ce walakin aktharan nasi, shi zaka ta gani. Sai ka dai dan kanka. Ka tsaya ka yi wa kanka, kanka za ka wa, ba mu kake wa ba. Ga wanda yawa yana gani shi in ya zo ya bi mu, in ya zo kaza, wai mu yake ma. Ha dan uwa, tsakanin mu da kai yanzu ne in ka shiga kabari ta yanke. Ta yanke. Aikin da kai shi za ka gani a aji. الدليل الخامس عشر تقوم شا بير قال تعالى قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين دل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Allah ya ce shin ba zan ba ku labarin wanda za su yi asaran ayyukansu a ran tashin kiyama ba? Su wane ne? Allah ya ce alladhina dalla sa'yuhum, su ne wanda ayyukansu za su bace musu a lahira. Fil hayatid duniya, ayyukan da suke a nan duniya za su je lahira su yi mata su rasa. In dai ka taɓa dangwalen zaɓe guda ɗaya, ko ka taɓa da shawara, ko ka taɓa riƙe ballot paper, ko ka taɓa kawo tsaro, wai za a zo a zaɓe, wai ka ɗauko ka tsaro an baka 20,000 an ce ka kula da ballot paper, duk arni mushriki ne dukan. In ka kuskura ka je lahira, za ka ta neman sallar da kake yi, da azumin da kake yi, da juma'a da kake yi, da idin da kake yi, da layyan da kake yi, da aikin hajjin da kake yi, na rantse da Allah ba abin da za ka yi. Duka aikin zai bace. Shi yasa na wuce wasu garurukan ka na anguwan jiwa ana sallah, ci Allah sarki mutanen nan. Mi sallah si sallah, mi azumi si azumi, wata lami layya si layya, amma fa ayyukan su zai zama musu aikin banza a lahira. Wannan yin izala zai zama musu aikin banza a lahira, domin ita shirka tana rusa ayyuka ne. Shi yasa wannan yan izala ma su daina sallah mana. To ni na san na demokradiya, ai ba zan sallah ba, ba shi da amfani. Ranar da za a azumi mun faɗa musu. Ai in dai ka san kana demokradiya, ka san ka ɗan ɗarika ne, ɗan Tijjaniya, ɗan ƙalaƙato, tsakaninka da Allah ka daina sallah. In azumi ta zo kai Lagos kawai. Kawai ka je ka nemi duniyanka. Dan in ka tsaya kai ce za ka yaudari kanka, ai ta sallah da kai, ai ta sallah da kai. Allah ya ce me? Dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya. Kana zuwa lahira zaka ta neman sallan babu. Wallahi haka zai faru. So da sharadin an san aiki shine mai tauhidi. In shirka ya shiga yana rusa aikin ne. Yana rusa aikin. Mutane ba sa son gaskiya ko kuma suna son gaskiyan ko kuma ba su shirya ba ne. Yana sa lokacin ɗaukan gaskiya ko? Ai wallahi abin da ake faɗa gaskiya ne wallahi. To amma dai lokaci kaza kaza. To in ka mutu fa? Wa ya ce maka za mu tashi da kai mu asuba yanzu? Wallahi dai cikin mu nan babu wanda ya ce yanke cewa za a yi asuba da shi. Wallahi babu. Ashe ka tsaya ka me? Ka ɗauki gaskiya tun yanzu, tun kana da rai, dama ka samu. Allah ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce su suna tunanin fa suna aiki mai kyau ne. Yanzu dan izala yana tunanin me?
Tsakani da Allah, aikin agajin da yake, wa'azin ƙasar da suke da duk wani abin da suke yi, su tsakani da Allah suna tunanin suna aiki mai kyau ne. Amma dan gwale ɗaya na zaɓe ya rusa ayyukan. Ka hau bari ka ce PDP, APC, ya rusa ayyukan. Dan Allah. Shi yasa muka gansu tausayi suke muke ji, wata ran hawaye muke zubarwa. Abin tausayi ne ma. Wani ya kashe kansa tun yana sallah, amma kuma ɗan demokuraɗiyya ne. Ka ji abin takaici. Wallahi duk roko'in nan da ya, wallahi in ma masu kyau ne, wallahi Allah ba zai amsa ba. Ta ga tunanin kana zaɓe, ka zo ka ce ai kana tunanin kai abin da kake daidai ne. To wallahi in ka je lahira za ka nemi aikin ka rasa. Qala Tabari rahimahullahu ta'ala, Imamu Tabari yake cewa qauluhu alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa wa'annan wanda ayyukansu zai bace musu a ranar tashin kiyama, ya ce wa hadha min adalli dalail ala khata'i qawli man za'ama annahu la yakfuru billahi ahadun illa min haythu yaqsidu ila al-kufri ba'da ilmi bi wahdaniyatihi. Yace wannan shine kuskure da yake me masu cewa wai mutum ba zai zama kafiri ba wai sai ya san kafirci yayi kafin zama kafiri. Wai yanzu wasu na cewa wai ba ka san wai masu demokradiyyar ma jahilai, ba su ma san kaza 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 ba, sai aka ba su kafirta ba. Imamu Tabari ya ce wannan jahilci ne, ba ilimi ba. Ko ka sani ko baka sani ba, ko da shirkan kana yin ta a maimakon ibada kake yi, a maimakon abu mai kyau kake yi, sunanka mushriki. Wadhalika anna Allah ta'ala dhikruhu akhbara an ha'ula'i alladhina wasafa sifatahum fi hadhihi al-aya. Saboda Allah dubai ne sifata wa'annan aya, anna sa'yahum alladhi fi dunya dhahaba dalalan wa qad kanu yuhsinuna annahum muhsinuna fi sun'ihim dhalika. Alhalin su fa a lokacin suna tsammani, suna jin cewa mai abun fa da suke aikata mai kyau ne. Wa akhbara anhum annahum hum alladhina kafaru. Faɗa cewa mutum ba zai kafirce ba sai ya san kafirce yi. Yace to ai da a wannan ayan Allah zai ce wa'ancan da suke tsammanin aikin alkhairi suke yi, ai da ladan Allah zai ba su, tunda suna tsammanin cewa suna aikin alkhairi. To amma sai Allah me? Sai Allah ya kafirta su, kuma Allah ya rusa ayyukansu. Ashe ita shirka babba, ko ka ne ko an kama ta ko an kama ka ita a fuskan jihadi ne fa, in shirka ce shirka ce. Yanzu nan malaman izala wayannan tsinannin shaidanan, akwai lokacin da aka zo zaɓe 2011 ko, sai wani malami shaidani sai ya zo, wai almanzo Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, wai shine ka dangwala zaɓe. Ka ji dan iska ba. Wai Allah ya ce wanda ya ga barna ya me, ya gyara da me. Za ka gane wannan yaron ba sai karatu ba, cewa wai ba kafir da mutum ba mu'ayyan. Gashi Allah ya ta'ayinin su. Kuma yanzu tambaye ka, wa suke ce Allah, wa suke ce Isa dan Allah? Ka san su ko baka san su ba? Me sunan su? Jahannama wa ma lizalimin min ansar. Azzalimin ran tashin iya ba su da mataimaki. Ƙungiyar izala shugaban ba zai iya taimakon ka ba. Ya riga ya wayo, ya sayar da kayan, ya je wajen Tinubu ya bashi abin da ya bashi. Kai kuma an barka da kafirci. Ba zai amfane ka ba. Duk da su wa in kanu kaske na ai. Ai in ka ji an ce ana mutum uzuri, me ake nufi? Cewa bai ji me, bai ji bai, in aka ce uzuri ai bai ji karatu ba ko? To gashi wannan babu annabin ma, amma an kira su kafir. Hankali yake. Ina hankali yake? Kuma ijma'i ne na malamai cewa mai ahlul fatara, wai ahlul fatara su ne wanda Qur'ani bai zo musu ba, su ne wanda sako bai zo musu ba. Ijma'i ne na malaman musulunci cewa mai cewa kafirai ne a duniya, a lahira ne aka samu saɓani cewa Allah zai musu azaba ko zai musu azaba ba. Mu wannan fa mun yadda Qur'ani bai zo musu ba, annabi bai zo musu ba, sako bai zo musu ba, ko muka kira su me? Muka kira su ahlul fatara, kuma mu kira su musulmai ba, ko muka kira su mushrikai. A lahira ne aka samu saɓani. Dan Allah sai wanda yake zaune yana jin Qur'ani safe da rana, yana zuwa mu islamiyya, yana zuwa wajen tafsiri, yana cikin birni, shine zai shirka sai ka masa uzuri? Abin akwai ciwon kai da wannan yaran ɗan iskin yara ne kawai, ba karatun addini ba ne a gaban su. Qala Tabari, Tabari yake cewa yatabayyanu Liman ta'ammala annahu dalalun wa jawrun anil haqqi wa tariqi rushd. Shirka. Annabin bai zo ba, Qur'anin ma bai sauko ba, amma aka tabbatar musu me mushrikai ne. Sai kai kake cikin yau gari, Qur'ani yana gaban ka, kuma kai shirka, sai ya ce ba za ka kafirta ka ba. Dan me to? Dan me? Ko Qur'ani kake da shugaban ƙungiya, wallahi in kai shirka sunan ka mushriki arni. Ba abin da ya shafi kai ko rubuta Qur'anin kake. Ɗan ɗariku ba suke karantar da mutane yawan Qur'ani ba, amma mushrikai ne, arna ne, ba ruwanmu da Qur'ani da suke karantarwa. Qur'anin ai bai musu amfani ba. Da ya musu amfani ai da ba su shirkan ba. Kana da Qur'ani ka je kana roƙon wani kuma bayan Allah. To me amfanin Qur'ani da ke hannunka? In ka da Qur'ani amma ka ce wani shehu shi ke juya duniya. Me amfanin Qur'ani da ke hannunka? Ba shi da amfani. Ba shi da amfani. Dalilu thamina ashara. Ku ga aya hannun muka kawo aya guda kitabi daga cikin Yahudu wa Nasara wal mushrikina da mushrikai munfakkina ba su daina shirkan su ba hatta ta atihumul bayyina, har sai da Qur'ani ya zo musu. Qur'anin bai zo, mai Allah ya kira su kafirai da mushrikai. Qur'anin bai zo ba. Ba su ta'ala anil kuffar annahum lan yantahu an kufrihim wa shirkihim billahi hatta atahum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an. Wahidi yake cewa ai ba su bar shirkan ba, Allah ba mu labari ba su bar shirkan ba sai da Qur'ani ya zo musu. Fa bayyana lahum dalalatahum wa jahalatahum wa da'ahum ila al-iman, wa hadha bayanun an an-ni'ma wal inqadh bihi min al-jahl wa dalala. Wannan bayani akan ni'iman da Allah ya musu. Dan da ko manzon Allah bai zo ba, wanda ya mutu yana shirka wuta zai. Har wannan zamanin da har yanzu Qur'ani bai zo mana ba, muka ci da rayuwa a haka muka yi shirka, ina mu tafi? Wuta za mu. So ai a kafin zuwan manzon Allah akwai wanda suka rayu suka yi shirka, manzon bai zo ba, kuma suka tafi ina? Suka tafi wuta. Ga suna a Qur'ani da yawa. To aka za ka gane waɗannan yaran akwai sauransu. Na'am, sai da haka wannan nan za mu tsaya Allah ya. Ayoyi guda nawa? Ayoyi guda 18 wanda Allah subhanahu wataala yake tabbatar da cewa wanda ya shirka jahili ne, kuskure ne, muƙallidi ne, ko ma wani hali yake, in dai shirka yayi, babban shirka, sunansa me? Sunansa mushriki. Ba za ka aure masa ba, ba za ka bi sallah ba, ba za ka yi masa rahama ba. Da zai mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa da rahama ba. Da zai mutu ba za ka me? Ba za ka ci gadonsa ba. Amma mu yanzu ba muna ganin mutane suna shirka amma kuna bin sallah. Abin mamaki. Yanzu duk waɗannan masu mumban da suke tallan 'yan siyasa ba shirka suke ba. To dan me kake bin sallah? Dan me? Ka tabbata mumbarin su ba abin da suke, ka tabbata 'yan demokradiyya 100% su suke ɗaure mata gindi, su suke taimaka mata. Amma kuma ya kabbaran sallah ka bi shi. To me kai kenan? In baka iya wabbace tsakanin musulmi da kafiri sunan ka fa'ar ne. Eh, in ka ce a kai ai duk ɗaya ne ma al'umma, ka fita a musulunci. Musulunci ba zai yi ba sai tamyizi. Sai an bambance tsakanin arni da musulmi. Sa gobe insha Allah za mu ƙara, za mu ci gaba zuwa jibin Allah, zuwa sati mai zuwa Allah da mun gama. Akwai mai tambaya? Wa alaikum salam. Ka so ka fahimce ta? Aha, I'm hearing you.